Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 20. Ke, kin ga toilet ɗin nan kuwa? Hindu ta faɗi, tana sa Dimples kusan shaƙewa da shinkafar da ta kai bakinta. Banza, yanzu ranki ya yi sanyi saboda ban ɗaki. Dimples ta ƙarasa tana kwashewa da dariya. Ita ma dariyar Hindu ta yi, tana shiga ban ɗakin. Komai take ƙarewa kallo, kamar an ciro shi daga fim an ajiye mata. Har bango sai da ta dafa. Yanayin tayil ɗin ruwan gwal ya yi matuƙar ɗaukan hankalinta. Lokaci ɗaya ta nemi damuwar da take ciki ta rasa. Alaulan magariba ta ɗauro don ɓata lokacin da aka tsaya yi. Sai bayan la'asar aka taho kawo ta. Ta san in dai babu masallaci a kusa da su, tabbas ana gab da kiran sallah magariba. Kuma ƙarfe 7 suka yi da mai kwalliya za ta zo ta yi mata kwalliya, kafin su fara kama hanya zuwa wajen Dina. Tana fitowa ta samu su duka ukun a ɗakin suna cin abinci. Ke ba za ki ci wani abu ba? Tun ɗazu kike yawo kamar ganga. Kai Hindu ta girgiza a babi. Ko yunwa ba ta ji, ballantana ta ci wani abu. Tana zama aka fara kiran magariba. Wai har magariba ta yi? Hauwa ta faɗi cike da mamaki. Sai ku tashi ku yi sallah, ni na yi sob. Harara Bibi Dimples ɗin ta yi. Abin nan bai min daɗi ba. Yanda na wanke kwalliyata na so kowa ma ya wanke tashi wallahi. Dariya Bibi ta yi sosai. Dan bakin ciki dai bai ji daɗin rayuwarsa ba. Dimples ɗin dai bata kula ta ba, ta miƙe. Ita ta tattara kwanukan da suka ci abincin. Allah sarki ƙawata, daɗina da ke baki da matsala. Bibi ɗin ta faɗi tana sake kwashewa da dariya. Fita daga ɗakin Dimples ɗin tai tana ƙin biye mata. Tana dawowa ita ma ta ɗauro alaula ta fito. Duk sallah suka yi banda Babi da take zaune tana danna wayarta. Ba su daɗe da idarwa ba, sai ga mai kwalliya ta kira wai tana kan street ɗin. Hauwa ta karɓi wayar Hindu ta fita ta yi mata kwatancen gidan. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta tsara wa Hindu kwalliya da ta yi matuƙar karɓar fuskarta. Su ma aka sake musu. Babi kuwa ɗan gyara mata akai tunda bata ɓata tata ba. Kankace me, har sun kammala shirin su tsaf. Hindu na sanye da material da ɗinkin doguwar rigar kawai zaka kalla, ka san amarya ce. Wine color, kamar yadda Bature yake kiran kalar kayan da ke jikinta. Sai ta yi wani irin kyau da har sai da Hauwa ta ce, "O Allah, Hindu kin ga yadda kika yi kyau?" Murmushi Hindun tai, tana mata godiya. Hotuna suka dinga mata, ta miƙa musu har da wayarta. Su material ɗinsu ruwan madara ne, duka dogayen riguna. Ni kaɗai ce ne kama da maburgin miya. Dimples ta faɗi tana saka dukkansu kwashewa da dariya. Zan taya ki addu'a ƙawata, ‘yar ƙiban nan dai Allah ya dube ki. Tsaki Dimples ta ja. Bi ba na son iskanci. Kuma an ma fi yayin kala ta ki ji. Yarinya siririya, ga kyau ga Dimples. Wata dariya Bibi ta sake kwashewa da ita. Hauwa na ta kallon su da murmushi a fuskarta. Yanayin ƙawancensu yana burge ta. Tun jiya sun yi faɗa ya fi so 20. Kamar kaji haka suke. Dimples saurin ƙulewa, Bibi kuma tsokana. Hindu kuwa kira Hamza ta ɗaga. Tun bayan waya da suka yi da aka ɗaura aure, sai da suka zo gidansa aka yi hotuna. Shi ma magana ko ɗaya bata haɗa ta da shi ba. Sai take ganin wani nisantaccen yanayi shimfiɗa a fuskarsa da bata san na menene ba. Ba su wani daɗe ba suka wuce. Ba su sake neman juna ba kuma. Yanzu ma tana kara a kunnen ta ya furta kun shirya? Da kai kawai ta ɗaga mishi tana ɗora da eh. Cikin sanyin murya ce kaji wai sun shirya. Hamza ya magana daga ɗaya ɓangaren da alama wani yake yi wa magana. Kafin ta ji ya kashe wayar a kunnenta. Saukiya ta tana kallon su Bibi a zahirance. A baɗini kuwa ba ta maganin su. Wani abu ne ya zo daidai ƙirjinta ya yi tsaye. Ba ta san akwai wani yanayi a tsakanin tsoro da tashin hankali ba, sai yanzu da ta tsinci kanta a cikin shi male-male. Sauran 'yan gidan su Hindu fa, wa zai je ya ɗauko su? Fodiyo ya buƙata. Dan Allah Fodiyo ka kira Abdulhafiz. Ni fa ban sani ba. Ba na ji ya ce ya tura ba? Hamza ya faɗi yana ƙara saka kwam a cikin sumar kanshi ya taji, kafin ya ɗora hular shi. Farar gezina ce ƙal a jikin shi, sai ɗaukar ido take. Duk da babu aiki a jikin riga da wandon da yake sanye da su, kallo ɗaya za ka yi wa yanayin ɗinkin sai ya burge ka. Zaman agogon shi ya ƙara gyarawa yana ɗaukar babbar rigar shi ya riƙe a hannu, don ba zai saka ta tun yanzu ta yamutse ba. Turarurrukan da suke baje akan gado ya shiga ɗauka yana ta ƙara feshe jikinsa da shi, har da riga hannun shi. Ka cakar da ni Hamza, Fodiyo ya faɗi yana miƙewa tsaye.
Kanshi har ya fara juyawa saboda ƙarfin turarurruka. Ko kallon shi Hamza bai ba, ya miƙa hannu ya ɗauki wayar shi da mukullin mota. Wucewa ya daga cikin ɗakin yana shiga kicin. Yadda yake jin shi, idan bai ɗan ƙara shan wani abu ba, rayuwar shi za ta iya shiga wani yanayi kafin a gama dinner nan. Kwalbar vodka ya ɗauka yana samun kofi ya zuba fiye da rabi, ya rufe kwalbar ya mayar. Duk da akwai ɗan sanyi, sai da ya ɗebi ƙanƙara ya zuba, tukunna ya kwankwaɗe. Uban me kake sha? So kake ka fara sulo cikin jama'a? Fodiyo ya ƙarasa magana yana dariya. Kaina ya mun nauyi ne. Kawai abin da zai taimaka min a game da dinner nan nake nema. Dariya Fodiyo ya sake yana girgiza kai kawai. Idan na ce maka kaya kuskure kamar na makara ko? Tunda an riga an ɗaura. Numfashi Hamza ya sauke yana ƙara buɗe firij ɗin da nufin ya ɗauko kwalba ya sake kwankwaɗa. Fodiyo ya sauran ƙarasuwa ya mayar da ita firij ɗin ya rufe. Abdulhafiz zai kashe ni wallahi. Ka wuce mu tafi. Rintse idanuwan shi Hamza yana sake buɗe su. Yadda kanshi ya yi dim, yana da tabbacin gabe yake da fara bugawa fiye da misali. Ya isa Hamza, ya isa haka. Ba a ƙarƙashin kulawata za ka yi wannan shirman ba. Ya san da gaskiyar Fodiyo, amma a wani irin takura yake jin shi, kamar ya saka ihu. Duniya ta haɗe mishi waje ɗaya. Ga wuyan shi da duka jikin shi da yake ji kamar an shaƙe shi, kamar wanda aka garkame a ɗaki babu windo. Ƙofar ma an kulle an cillar da mukullin, haka yake jin shi. Iskar da yake shaƙa tun bayan da aka ɗaura auren, ita kanta kauri take mishi. Kafin ya fara neman mukullin da zai warware wannan kullin da ya jawo kanshi, so yake ya sha giyar shi har sai ya daina gane komai. Amma haka ma ba zai yiwu ba, saboda zai je dinner. Dinar bikin shi. Me na yi haka? Ya tambaya yana kallon Fodiyo. Komai zai yi daidai. Calm the fuck down, man. Ka nutsu fa. Fodiyo ya faɗi muryar shi na rawa, saboda yanayin Hamza ya fara bashi tsoro. Tun yana dariya, yanzu abin tsoro yake bashi. Da Abdulhafiz yana nan, shi ya san yadda zai yi da Hamza. Amma kuma me ba zai bar shi ya bugu ba, tunda taro za su shiga. Ka zo mu tafi. Numfashi Hamza ya ja yana fitar da shi da nauyin gaske, kafin ya jinjina kai. Yana saka Fodiyo sauke numfashin da bai san yana riƙe da shi ba. Na gode. Ya furta yana nuna ma Hamza hanyar fita daga kicin ɗin. Bai yi musu ba ya fito. Harabar gidan inda motocinsa suke suka ƙarasa, har wajen mota Hamza ya raka shi. Za ka iya tuƙi? Ya tambaya. Hamza na yin wani irin shiru saboda ya nisa cikin tunanin da ba zai ce na menene ba. Dan taɓa shi Fodiyo yayi, tukunna ya ɗaga ma Fodiyon gidan shi duka biyu. Hamza, Hamza! Fodiyo ya ƙarasa cike da roƙo. Na yi yarinta da ciwon zuciya. Hamza, ka bari na mayarwa da Abdulhafiz kai lafiya, sai ka yi duk abin da za ka yi. Sai a lokacin Hamza ya ɗan murmushi. Ba na son iskanci, Fodiyo. Sharce gumi shi Fodiyo ya. Kana tsorata ni yau ɗin nan. Murfin motar shi Hamza ya buɗe ya shiga. Sai da ya rufo tukunna Fodiyo ya wuce yana shiga tashi motar. Su duka suna fita daga gidan. Da yake Fodiyo bai ma daɗe da samun mai gadi ba. Su suke jigilar buɗe gate ɗinsa su rufe da kansu. Yanzu ko mai gadin ma bai damu da ya kulle ba. Malali suka nufa don za su ɗauki su Hindu. Gudun da Hamza yake yi da mota, Fodiyo addu'a kawai yake a ran shi su ɗauke su su ƙarasa wajen dinner nan lafiya. Kar ka bari ya yi wani shirme. Abdulhafiz ya jaddada mishi kafin ya fita. Baya jin ya san wani abu shakka ko kuma shayin wani abu tun tasowar shi. Ko yayin shi tun da ya kawo ƙarfi, babu wanda zai ɗaga mishi yatsa bai lankwasa ba. Amma Abdulhafiz na mishi wani irin kwarjini na ban mamaki. Akan Abdulhafiz ɗin ya san me ake nufi da samun babban yaya, da har ranka kake da tabbacin zai kula da kai, da kuma zuciyar shi. Har a kullum yana gode wa Allah da ya ƙaddarta kasancewa Abdulhafiz ɗin a rayuwarsu, don shi alheri ne a tare da su baki ɗaya. Suna ƙarasawa, Hamza ne ya fara shiga da motar. Ya samu waje cikin harabar gidan ya yi fakin ɗinta. A jiki ya bar makullin yana fitowa. Cikin gidan ya shiga kanshi tsaye. Duk da ba zai ce ga ɗakin da Hindin take ciki ba, amma ya ji hayaniyarsu. Da haka ya nufi ɗakin da yake a nan kusa, tunda gidan hawa biyu ne. Ƙwanƙwasawa ya yana tattaro duk wani ƙarfin da ya rage mishi, ya ɗora murmushi a kan fuskar shi. Waye? Ya ji muryar Dimples da yana jin ita kaɗai ce zai iya ganewa duk a ƙawayen. Ku fito, Hamza ya faɗi, yana gani aka murɗa hannun ƙofa ana buɗewa. Ango, ka sha ƙamshi, Dimples ta furta. Murmushi ya ƙara yi. Ku fito ko za su yi wata magana kafin su ce mun saka musu ido. Dimples ta faɗi tana raɓa Hamza ta wuce. Su Bibi ma wucewar suka yi.
Hamza ya taka yana shiga cikin ɗakin, haɗi da mai da ƙofa ya rufe. A tsaye ya hango ta, ta yi wani irin kyau na ban mamaki. Jira yake ji abin da yake ji duk sanda ya ganta, musamman yanzu da ta zama halalin shi. Amma sai take mishi kamar abincin da ya daɗe yana jira bayan matsananciyar yunwa da yake ji ta ci shi ta cinye. Saboda haka duk wani zumuɗi da yake ji ya fita daga kanshi. Takawa ya ƙarasa inda take, kamshin da take na saka shi lamshe idanuwan shi, kafin ya ƙara buɗe su a kanta. Ita ma yawata take da nata idanuwan akan fuskar shi, duk da sai ta ɗaga kanta saboda tsayin shi. Ya yi mata kyau matuƙa, hular kanshi kalar kayan jikin shi. Magana take son yi, amma bata san abin da ya kamata ta ce mishi ba. Ga zuciyarta da take dokawa, kamar tana so ta fito ta nuna Hamza abin da harshen Hindin ya kasa furta mishi. Hannun shi ya ɗago ya saka yatsan shi ya taɓa jambakin da yake kan leɓanta da ya mishi kyau matuƙa. Kafin ya sauke hannun nashi yana amfani da duka biyun ya kamo nata hannayen cikin nasa. Ɗago da suye, ya ware tafukan hannayenta yana ɗora su akan kuncin shi, haɗi da rintse idanuwansa yana sauke numfashi. Lafiyarka? Hindu ta buƙata a tsorace. Yanayin shi yana saka gwiwoyinta yin sanyi. Hannun shi yana kan nata da yake kuncin shi, har lokacin idanuwan shi a lamshe suke, ya girgiza mata kai. Ko na maka wani abin? Ta buƙata cike da son gano inda matsalar take. Don wannan ba Hamzan da ta sani ba ne. Hamzan da yake nuna mata ya kasa jira hannuwan shi sauka a jikinta. Yanzu ga ta a gaban shi a matsayin tashi, amma ta nemi duk rawan kan nashi ta rasa. Sai lokacin ya buɗe idanuwan shi yana sauke su a cikin nata. Ba ke bace, babu abin da kika min. Kai ta ɗan ɗaga mishi tana sauke numfashi, kafin a hankali ya sauke hannuwan nata daga kan kuncin shi. Yana ɗan dimtse yatsunta, kafin ya saki hannuwan nata. Wani irin mayafi ne yake gani kamar alkyabba, amma daga kafaɗarta yake a manne. Ya sauka har ƙasa yana bajewa. Ya yi mishi kyau, kamawa yana ƙara gyara mata. Kin yi kyau, ya furta da wani irin sanyin murya da ya sa kai kawai ta iya ɗaga mishi. Muje? Ya buƙata. Ta ɗaga mishi kai. Jakarta ta ɗauka tana riƙewa a hannu, wayarta na hannun Bibi. Tare suka fita, Hamza ya buɗe mata mota ta shiga, yana taya ta tattare rigar da mayafinta, ya shigar mata da su cikin mota sosai. Kamin ya zagaya ɗaya ɓangaren ya shiga shi ma, ya tada mota yana fita daga gidan. A hankali yake tuƙin, su dukansu babu mai cewa komai, kowa da abin da yake saƙa a cikin zuciyar shi har suka ƙarasa wajen Dina. Lokaci zuwa lokaci take ɗan juya ta kalli Hamza da yake tuƙin shi hankali kwance. Ko sau ɗaya bai juya ya kalle ta ba, tun da aka tashi daga wajen dina da ta ƙawata tun daga wajen shirin kujeru. Ko hotunan da aka dinga yi masa sai dai kawai ya ɗan yi murmushi. Wani ya riƙe hannunta, wani ya tsaya a bayanta. Da aka kira su filin ma, hannunta ya riƙe suka yi tsaye. Ta san daga shi har abokan shi suna da kuɗi, amma yau sun nuna mata kuɗin nan da suke da shi, ba sa jin komai wajen liƙa su. A cikin mutum ɗaya ne kawai ta ga yayi liƙin 200, amma daga 1000 sai 500. Sosai suka yi ta ruwan kuɗi, duk da taron awa 2 aka yi, daga 8 zuwa 10 na dare. Kalma ko guda bata haɗa ta da Hamza ba, zuciyarta take jin tana yi mata wani rawa. Ta ɗauka babu wani abu da zai shiga tsakaninta da farin cikinta a rana irin ta yau. Gadina ta samu irin wadda take mafarki, don tana da tabbacin za ta tsinci hotunansu da Hamza a shafuka daban-daban na Instagram. Amma zuciyarta a jagule take, duk da tabbacin da ya bata na cewar babu abin da ta mishi. Kowa ya mishi wani abu yau bai kyauta mata ba, kuma bai mata adalci ba. Duk da fiye da rabin hankalinta akan Hamza yake, tana kula da hanyar da suke koma ba ta nan suka biyo wajen zuwa. Kanta ta jingina da kujerar mota tana sauke wani irin numfashi mai nauyin gaske. Idanuwanta na kafa akan titi, amma hankalinta yana can wata duniya da take bakuwa a wajenta. Jan Hamza ya yi fakin ya sa ta ɗago kai tana kallon shi, kafin ta kalli inda ya yi fakin ɗin. Barcode Lounge, sai take ganin kamar a Barnawa suke, amma ba ta jin ko hanya ta taɓa biyo da ita ta wajen. Da matuƙar mamakin dalilin tsayawarsa ta juya ta kalli Hamza da yake tattare babbar rigar shi. Kafin ya ɗan ɗaga yana zaro ta daga jikin shi, ya cire ta gaba ɗaya. Da ƙunƙune ta yana jefa a gidan baya. Kafin ya fara duba-duba jikin gaban motar, yana buɗe wani waje ya zaro ATM. Bacewa ya daga motar ba tare da ya ce mata komai ba. Ya kusan minti 15, dan tana yi tana duba wayarta da ta karɓa bayan sun fito daga wajen Dina. Tana jin Dimples na yi wa Fodiyo mita. Me kuke nufi wai? Yanzu kuɗin siyan bakin ne ba kwa so ku fitar? Shine kuke so a rabu tun anan? Ta kuma ji Abdulhafiz na faɗin don kuɗin siyan baki, ku faɗi nawa ne, ni zan biya. Amma ku taimaka min, dare yayi.
Da alama sauri yake tunda da matar shi ya zo. Yadda take nuna kuwa a takura take. Duk da idanuwanta kawai ake iya gani, saboda face mask ɗin da ya rufe kusan rabin fuskarta. Ta yi wani irin kyau a cikin alkyabar ta silver kala. Ɗan juyawa ta yi, Jan Hamza ya buɗe murfin motar ta baya yana saka wani abu da duhun motar bai bari ta ga ko menene ba, amma kamar lemuka ne da alama. Dan da hadda crate, dan ta ji alamar kacafniyar kwalabe. Juya ta sake tana gyara zamanta, har ya gama saka abubuwan da zai saka ya zagayo ya shiga. Ya tayar da mota suka bar wajen. Waje biyu suka ƙara tsayawa tukunna suka ƙarasa gida. Sai lokacin yadda ta samu ta ƙarewa gidan kallo daga waje. Ya yi mata kyau har sai da murmushi ya ƙwace mata duk da damuwar da take ciki. Da kanta ta buɗe murfin mota tana fitowa, ganin Hamza na ta sauko da kaya. Hakan ya sa ta miƙa hannu don ta karɓi ledojin da ya tattaro. "Ki bari zan shiga da shi." Ya yi magana da wani irin yanayi a muryar shi. "Kayan da yawa, ka in taya ka." Miƙa mata ledojin ya, saboda baya son doguwar magana. Ba ma ya son yin magana gaba ɗaya. Ji yake kamar zai kurma ihu ko zai samu sauƙin takura da yake jin rayuwar shi ta yi. Idan har zai daura zuciyar shi ya kwana a gidan yau ba tare da ya fito ya koma gidan Fodiyo ba, to yana da buƙatar ya sha wani abu. Ya san ba shi da komai a cikin gidan. Shi yasa ya biya ta bako da ya siyo kalolin giyan da yakan sha. A hankali ya dinga ɗauka yana shiga da su gidan. Bai ga inda Hindu ta yi ba, shi dai sama ya haura yana kai kayan ɓangaren shi. Don har furnitures da komai ya zuba. Har kayan sawa shi ya ɗebo wasu ya kawo nan gidan. A firij ɗin ɓangaren ya shirya komai yana cika shi tab, tunda har da coke ya siyo. Sai da ya gama sannan ya ɓalle links ɗin rigar shi ya cire shadda. Daga shi sai singlet a jikin shi, ya ji kamar ana murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin da yake ciki. Rintse idanuwan shi yana buɗe su a hankali haɗi da juyowa. Yanda ya gani da ta buɗe ƙofar tana tsayawa a bakin ƙofar. Rigar da suka da ita ce a jikinta, amma ta cire mayafin. Sai ɗan kwali. Baya san yadda take kallon shi, idanuwanta cike da maiƙon hawaye. Ita kuma tunda ta shigo, sai ta wuce ɗakin da aka fara ajiye ta nan ƙasa. Ledojin ma da a ɗakin ta ajiye. Wayarta da jakarta ta jefa su akan gado. Ta kwance mayafin daga wajen da aka makale a kafaɗinta tana ajiyewa. Ta zame takalman ƙafafunta, ta ƙarasa ta zauna a gefen gado. Wani irin shiru da ya gauraye gidan, ya saukar mata da kaɗaici na ban mamaki. Ga kuma baƙunta da zillumin sabuwar rayuwa da suka haɗar mata. Haka kawai ta ji idanuwanta sun cika da hawaye. Kankace mai har sun zubo, musamman da ta ga Hamza ya ƙi shigowa. Sosai hawaye yake zubar mata, wani na ture wani. Ba haka ta hango daren farkonta ba sam. Wani irin tsoro ta ji ya tsarga mata da bata san daga inda ya taso ba, yana saka ta miƙewa babu shiri. Waje ta fara leƙa ko takalma bata saka ba. Sai da ta hango motar Hamza inda ya ajiye ta, ko ina kuma a rufe. Babu kowa. Ko mai gadi bata iya hangowa daga inda take ba. Sai tarin shuke-shuke da suke a tsare. Dawowa ta fara bin ɗakunan gidan na ƙasa gaba ɗaya tana neman Hamza. Har kicin sai da ta shiga tana dubawa, hawa yana sake zubo mata. Dan bata san ko ya fita ya bar ta ba ne ita kaɗai a wannan tangame man gida. Da kuwa bai kyauta mata ba. "Kar ka yi min haka, don Allah Hamza." Ta tsinci kanta da furtawa. Wasu hawa yana sake zubo mata. Tintin ta yanke shawarar kiran shi da sunan shi, saboda duk wani suna da ta yi tunani, ta ga tarin 'yan mata sun kira shi da shi. Ba ta so kuma ta zama kamar su. Ko sunan shi a wayarta, sai daga baya ta sake zuwa Hilwati. Shi ma ɗin shi ya taɓa kiranta da haka. Ta tambaye shi ma'anar, ya ce mata "my sweet" da yaren annashi. Da yake sai ta ma jima ko sunan nashi bata kira ba. Ganin duk ta duba ɗakunan ƙasan baya na, ya yanke hukuncin hawa sama. Shi ma ɗaki biyu ta buɗe tana leƙa, kafin ta shiga wani ɗan lungu da ya sada ta da falon da bai kai na ƙasan girma ba. A hankali take hawa, har ta sake yin wani lungun tana ganin ƙofa. Murza ta ta tura a hankali. Ta kuwa sauke idanuwanta akan Hamza da yake tsaye, daga shi sai singlet da gajeren wando. Saurin sadda kanta ƙasa ta yi, tana kai hannu ta share ƙwallon da ta taru a gefen idanunta. Kafin ta sake ɗagowa ta kalle shi, tana ƙoƙarin tsayar da idanuwanta a iyaka fuskar shi. Muryar tana rawa ta ce, "Ban ganka ba, ina ta duba ka." Idanuwan shi Hamza ya ɗan murza, yanayin da ƙarara yake nuna mata yadda shigowar ta cikin ɗakin ta takura mishi. Tana jin wani abu ya buɗe a cikin ƙirjinta da ba za ta ce ko menene ba, amma ciwon shi yasa idanuwan ta sake cikowa da hawaye. "Wanka zan yi Hindu, don Allah, a gajiye nake, ki je ki watsa ruwa ke ma, zan zo idan na fito." Wannan karan ba ta yi ƙoƙarin tsayar da hawayen nata ba, barinsu ta yi suka zubo ya gani.
Yana jin kanshi ya ƙara nauyi da kukan da ta yi tsaye tana mishi kamar ya mata wani abu. Ko kwana ba su yi ba ƙarƙashin inuwa ɗaya, amma a wuyan shi yake jin ta ta tokare mishi. Ko iskar kirki baya iya shaƙa. Taɓɗeja, wasa farin girki. Ha! No wonder ba a je ko ina bai koro ta da tsohon ciki. Ta! To amma fa sai dai irin wannan auren, haki baya bari. Dan na yi imani bayan fitar Hinda a gidan nan, akwai ƙura da za ta biyo baya. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.